Wannan shirin ya yi.
Kai, ga can ya kuɗin, ku bi shi, ku bi shi, ku bi shi, ku bi shi. Dakata, ina ya bi, ina ya shiga.
Uku ba nan, kuma ku nan, mu kuma ku zo mi nan.
Shiga nan. Ai, ku zo mu nan. Ai, mu nan.
Uma! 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 Uma!
Ƙarya kake yi.
Uma. Zauna ki huta, an je na miki ruwa ki sha. Ina zuwa.
Ɗana, kar ka tafi.
Kar ki damu.
Eh, ka tabbata man namiji ne kai, to yau kwanan ka zai ƙare.
Ƙarya ne, sai dai kwanan ku ya ƙare. Ko kun ko ku nawa, ni zaki ne ba na gudu.
A ce yaro ƙarami ya gagare mu.
Yi haka, kan ku kashe shi, kan ku kama shi, ɗana ba shi da laifi. Mai gida, kana ganin sun kama shi bayan ba shi da laifi. Ka ce su sake shi.
Ni na sa aka kama shi. Babban mai laifi ne. Ba abin da ya sani ban da ta'addanci, kin gane? Ki kalle shi, gaskiya na gaya miki.
Ba shi da laifi, kar ka bari a je a cutar da shi, sharri ne. Su suka zo kuma su suka neme shi da rigima, sun kama ni ne don su kashe ni. Ɗana.
Ka gaya masa ba laifinka ba ne, in ba haka ba za su azabtar da kai. Ba na hannunka ka shafi albarka. Allah ya tsare min kai ɗana. Gaskiya za ta yi halinta.
Wannan abu bai kyau ba. Yanzu Drona an kama shi, asirin mu zai tono. Eh, haka za a yi, ko kana da mafita?
To sai me za ka baka kama kanka? Ya ka kama? Wani aka kama? Ka bar su, duk wani tuggu da ƙulla-ƙulla za mu yi. Dan mu ga mun cimma burinmu, mun biya buƙatunmu. Me amfanin kuɗin da muke da su da kuma makaman da muka tara? Za mu mutsike su tankar auduga a hannun mai kaɗi. Ko kana da ja? Ya gani? Kwantar da hankalinki. Za mu je mu tambaye shi.
Umma. Baba.
Ina jin ka. Ya kai ka jefa kanka a cikin mummunan hatsari irin wannan. Mai riba irin wannan. Gashi ka jefa kanka cikin hatsari. Gaya mana gaskiya ɗana. Kar ka ɓoye mana komai. A ba hukuma haɗin kai don ta aiwatar da bincikenta. Zan taimaka maka ta kowane ɓangare. Matsawar za ka gaya mana duk abin da ya faru a kanka.
Baba, zan gaya maka gaskiya. Zan gaya ma duk abin da ya faru a kaina, inda ka amince ka ce za ka bani haɗin kai. Ni kuma zan gaya ma gaskiya. Bayan al'amarin yana tare da ni mai ɗimbin yawa, kuma zan gaya maka duk abin da ya faru. Ba laifina ba ne, ba da laifi gaba ɗaya cikin abin da ya faru a kaina, ni ma ƙaga min akai. Kuma sa ni aka ta ƙarfin tsiya ba tare da na shirya ba. Tabbas ɗan ta'adda ne ni.
Bismillah, ba na ci. Ni na alƙawari a kaina, ba zan koma gida ba. Kana ganin haka shi ya fi dacewa gare ka? Wanka tafi na za ka kai zaman ka a gida mana. Ka yi haƙuri abokina. To zo mu tafi gida, ka ga abokina, kar ka damu.
Amma.
Ba komai abokina, na yarda da shawararka.
Amma wannan abu ya yi kyau.
Baba, dan Allah ka rabu da ni in tafi gida, ka ji?
Je ka.
Na gode, baba.
Wannan abu ya yi kyau. Jan kunne ne da gargaɗi. Na fatan kun fahimta. Shankar, Shankar, aikinka yana kyau. Duk wanda ya ce zai ja da kai zai ci ƙasa. Eh, Shankar. Dan haka ku nutsu, za a ba ku training. Zama jajayen jan wuya masu ƙarfi. Kana ji na, kai na iyayenka har abada. Tanga, kai ne za ka zama jagoransu. Ka horar da su, a ba su training sosai. Aikinka yana kyau. Duk wanda ya kawo wasa.
Ba zan saurara masa ba, wannan aiki na ne, kar ka damu.
Yayi.
Me kake kuka? Ka daina kuka. Iyaye na nake tunawa. Abokina ka rarrashe shi. Kowa ka gani a nan yana da iyaye. Bayan da za mu yi, idan muka ce za mu gudu ma, kashe mu za su yi. Don haka mai haƙuri ma ci ya fi sauƙi. Shi kenan mun haƙura tun da haka kuka ce. Amma ni ba zan taɓa manta da iyayena ba don halin da na shiga.
Kai, ku shirya, kuna ji na? Duk abin da na ce shi za ku yi, kada wanda yi wasa, kuna ji na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ma!
Menene?
Bige shi ne ban gani ba.
Taimako?
Ma!
Za mu yi training, kuma training ɗin namu mai hatsari ne. Ba ma san, muna son nutsuwa a ciki. Kuma za mu fara kiran ɗaya daga ciki domin ya jarraba muku ya gani. Wanda za mu kira muku shine fitacce. Don haka ku duba ka wani Drona, sai za ka zo ka fara. Ya, ka dinga shiga ƙarƙashi. Kada ka yadda wannan jan ya taɓa ka. In ya taɓa ka, za a iya samun matsala sosai. Taso, fito. Na wasu. Na wasu, bullet ya ƙare ne? Kiram.
Mai gida?
Ku je ku ɗauki tufa ku sa a kanku.
To, mai gida.
Na ce muku ku harbi tufa.
Harba na ce.
Harba!
Ku yi maza, ku yi maza mu je, ku yi maza. Wanda ya dage shi zai zama na ɗaya. Ba za ka iya ba, ba za ka iya ba, maza man kai. A ciki gidanku. Mara mutunci tunda ba za ka iya ba.
Sam, wannan abu zai taɓa yiwuwa ba. Mun zama bayi.
Kai kana da yadda za ka yi ke faɗa wannan magana, in kana da yadda za ka yi ka ba mu shawara. Ka san duk wanda ya gudu harbi suke yi.
Ba mu da wani zaɓi, dole mu haƙura mu zauna tunda sun fi ƙarfin mu. Ƙuri shi ya fi sauƙi. Ya za mu yi mu haƙura ana azabtar da mu? Shi kenan mun zama bayi sai dai mu zuba ido.
Ta za ka ci abin ya gagare mu, ai dole mu zuba ido. Allah ka wani mai ceton mu, wanda za ka kawo cikin bisu da muka fada.
Yanzu aka zaɓan mana.
Bai zama lallai ka sani ba, kai dai kawai maka aiki kaji, ka bar bincike. A dole ne mu samu mutum gwarzo wanda zai je gudanar da wannan aiki. Ka san muna da gwanaye kala-kala a wannan gurin, ka sa ido.
Ni ma kai na san da haka. Ba ma horon banza, wannan sanin kanka ne.
Ai gaskiya.
Eh, mu je mu tashi mu bar gurin nan. Muna da labarin an sa mamai a nan gurin. Eh, ku gudu mana, tashi mana. Ana ganin abin da yake faruwa kamar baka sani ba.
Wannan zancen banza ne. Mun san da irin kun da za ku ba ku tsira ba.
Shikenan. Ka san inda bam ɗin suke?
Na sani mana, kuma Allah zan cire su. Ina neman amincewar ku, kun ji ko?
Shikenan.
Kai baka da hankali. Kana so dumu mutu kenan ko?
Ba haka nake nufi ba.
Wayo Allah.
Sannan ka da ƙoƙari gulona.
Good. Ku ne ka zama fitattu a wannan gidan. Ya zama dole tafi da ku tare a wannan gidan. Ko ya ka gani abokina?
Ku zo mu je. Ku taho gaba ɗayan ku yarana, ku taho mana. Zai sanya gasa a wannan gidan, duk wanda ya ci gasar shi zai zama jagoran takarin gidan nan. Zai zama babban yaro na a wannan gidan namu. Na fatan kuna sauraro na. Yanzu za mu turo mutanen namu don fitta gwani.
Dan za ku dage ku dage, dan ba a fidda gwani dole sai an sha wahala. So nake ku ɗaukan mu a gidan nan ku zama mazaje.
Wata kofuna nan a zube. Na so a cikin kongo na gwarzo ne zai fito, kuna ji? Dage ku fito don ku gabza. Gawaye zai nasara.
Mudir, barka je, ne je.
A'a, ni zan je kaji, kada ka tada hankalinka. Zan ci nasara da yarda Allah.
Kai Yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, Drona, ka tabbatar min da kai gwarzo ne a cikin mutane. Kai ne na farko, na alfahari da kai. Ka zo gare ni, ka zama babban yaro na. Kana ji, zan ‘yanta ka, zan tura ka wani aiki. Wannan shine na farko. Ku lura da kyau ga abin da nake nuna muku da kyau. Zan tura ku guri mai babban hatsari, santa ce ta tattalin arzikin ƙasar nan. Ku kula, za mu zaɓo mutane guda uku a cikinku. Za mu tura su tafi don gudanar da wannan aiki zuwa garin Hyderabad, sannan da Dubai da Pakistan, sannan fa kusancewa kowanne daga cikinku zai sa ran ko ya mutu ko ya rayu, kuna ji, amma duk wanda ya ci nasara za a yi masa gagarumar kyauta mai tsoka. Kun gane, ku ji ni da kyau. Waɗannan su ne aikina.
Wannan shine dalilin da ya sa muka tara ku kuka zama manyan jarumai abin nuni. Ya zama dole ku ba mu haɗin kai da goyon baya mu cimma burinmu. Duk wanda ya yi ƙoƙarin guduwa to ya tabbatar muna tare da shi, za mu aika shi inda ba dawowa. Sai ku lura ku ji abin da muke ce muku, duk wanda ya kawo mana wasa to shi ma zai ga wasa ganin idonsa, kun gane?
Wannan shine abin da muke nufi, ya zama dole ku yadda ku biya mana buƙatunmu. Ku lura da kyau, ku san abin da kuke yi, ku kawo mana wasa. Ni gaskiya ba za ni ba. Na haƙura. Lura ku biya mana buƙatunmu ba zai yiwu ba. Dole ku yi mana abin da muke buƙata. Har in za mu ba ku horo, dole ku ma ku yi mana abin da muke so. Wannan ba daidai ba ne. Mu umarce ku ku yi mana abu, ku ce ba za ku yi ba. To me amfanin haka? Me haka? Wannan magana ta ku shirme kenan. Yan buƙata ta a gare ku shine zaman lafiyar ku ta ni. Ku lura da kyau.
Wannan bayanan naka shine gaskiyar abin da ya kamata su sani, don su lura su san abin da kake nufi, su gane cewa suna ƙarƙashin kulawanmu. Ka gani ko? Ai ka yi ƙoƙari tunda har suka zama wasu a ƙarƙashin kulawanmu.
Drona, kai za ka zama na farko a wannan tafiyar. Bisa ga shawara ta, ka lura da kyau don akwai mummunan hatsari. Kana ji na? Za ka iya dawowa, za ka iya rasa rayuwarka. Ka san me kake, ka lura da abin da yake gabanka.
Na ji abin da ka faɗa, kuma zan maka duk abin da kake buƙata.
Kana nufin ka amince?
Gaskiya ne.
Na gaida kai, na yadda kai jarumi ne, za mu yi tafiya ɗaya da kai.
Dakata, inda ka ga an zaɓe ka, ya zama dole ka mai da kai kada a samu matsala a wannan tafiya tamu. Kana ji na? Faranta mana rai shine jin daɗin ku. Ka lura da kyau, ka san inda ka tafi, ba gurin wasan yara ba ne. Duk abin da ya same ku zai iya samun mu. Kada ka sake a samu matsala, ko ya take, don haka zai iya haifar mana da matsala. Ku kula da abin da za ku ebo, ku riƙe su gangam kamar rayuwarka. Haka shi zai taimaka maka wajen zama zakara a gurinmu. Gargaɗi na ƙarshe a gurinka, ya zama dole ka kula, ka san me kake yi, kaji?
Roba, Allah ya kiyaye.
Just one run short of an effective.
Dakata. Akwai shokin a gurin. Zan kashe maka na'urar.
Shikenan.
Ƙauna. Ya hagu kaɗan karkace. Rukusa. Tsalle. Subhanallah.
Labai, a kashe wutar.
To wannan dukiyar ta wace na tara abin duniya baba, daga yau ba mu ba talauci baba. Hey target, hey target. Ka yi ƙoƙari ka cire tuta, ya kamata in ma jinjina. Me kake so? Me kake so?
Ka ‘yanta mu, mu sami ‘yanci.
Ka yi ƙoƙari sai dai ka makara, amma zan ba ku dama. Ku je ku yi duk abin da kuka dama. Ku hole, ku shagale, ku yi wargaje, ku yi lagargaje.
Wayannan yaran sun kyauta. Sun mana duk abin da muke buƙata. Yanzu ta yaya za a bullo musu? Ya kamata a san yaya za mu yi da su, a ɓad da su kawai. Kamar ya, ka san ƙwararru ne wajen dabara da yaƙi. Ka sani ta yaya za a bullo musu wajen kau da su a doron ƙasa.
Shikenan. Wa'annan ma ƙananan alhaki ne. Ya ka gani? Eh. Mu mun san ta yadda za mu ɓullo musu. Idan baka manta ba, mu muka hore su har suka zama mutane a rayuwarsu. A rabu da su sai mun ga bayansu. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ko sun shirya ko ba su shirya ba, wannan a zaune take. Kana jina, bayan mun gama morarsu, wani amfani kuma za su yi mana? Wannan shi ne abin da na ƙudurce zan yi tun zuwan su wannan gidan. Zan sa bam kowane loko da saƙo da ke cikin gidan. Kaga daga sannan duk sai mu fice. Su kuma ya tashi da su ji kake bum.
Gaskiya ne, cin amanar mu za su yi ko?
Me kace? Ba zai yiwu ba. Kana nufin mu gudu ne? Ni ba inda za ni. Inda za ku je ma ni ina nan.
Ka goyi bayan a kashe mu, ba za mu taɓa yadda ba. Ya zama dole mu san matsayarmu. Na yanke hukunci ga abin da zan yi. Zan cire bam ɗin da suka sassa a gidan. Sannan sai mu tsere.
Ya gani, wannan shawarar ta yi?
In ma shi bai yadda ba, za mu gudanar da abin da muka yi niyya. Duk inda aka ajiye gulagulan kai ka sani. Kai kuma sai ka cire mana bama-baman da suka ɗana. Ni kuma zan yi ƙoƙari na ceto 'yan uwanmu. Amince, ba mu dama domin mu ceto rayukan 'yan uwanmu. Ka gane?
Ba zai yiwu ba.
To ya zami?
Ai ka ƙyale shi kawai. Mun Allah da za mu samu nasara. Sannan za mu samu mafita mai kyau. Za mu ceto 'yan uwanmu daga halin da suka tsinci kansu. Ka gane? Kar ka damu ko kaɗan. Kwantar da hankalinka. Za mu fita da ranmu daga gidan nan.
Akwai hanyoyin da za mu bi, kaji?
సయ్యారే సయ్యారే నా వయసు వయ్యారే హొయ్యారే హొయ్యారే నేనింకా బజారే నరే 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 నా పైటే జారే అరే బాబా అరే బాబా దిల్ को ले जा रे।
हरे राम हरे राम ये है मस्ती की शाम हरे राम हरे राम तेरी
సయ్యారే సయ్యారే నా వయసు వయ్యారే హొయ్యారే హొయ్యారే నేనింకా బజారే నరే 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 నా పైటే జారే అరే బాబా అరే బాబా దిల్ को ले जा रे।
हरे राम हरे राम ये है मस्ती की शाम हरे राम हरे राम baby come in come in come in with me.
देखो न जोरे जय मस्त मजा रे स्त्री साले ప్రతిరోజు నచ్చిరే కంబరి నలిగే దాకా అది నీ దోరే ఎగబడి కొలబర మూరే ఓ సొకే సోనారే మసకైతే అజారే నా తోసో గారే సుగ సంతలే జారే కర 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 అందం దర దరంగా ఇరసక తినమంటోందే రైట్ అన్నారే కిసంగ డ్యూటీ వచ్చారే నువ్వు నైట్కి వస్తే చాటుగా హాయో రే.
हरे राम हरे राम ये है मस्ती की शाम हरे राम हरे राम तेरी
నచో నచో రే అరే నిన్నే మెచ్చారే నీతో సారే షురు కాని కచేరే పచ్చి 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 గున్నారే పచ్చి రే కుछ कुछ कुछ करो रे अरे सुनो गाओ रे चल गाना बजा रे ఓనే నోరే ఈ రోజే తెలుసో రే బుస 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 పొంగే పగ సెగేదో కస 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 కంటోందే ఓ పట్టే మంచానే నీతో పంచుకుంటుమే ఇట్టా పట్టా పగం తెంచుకుంటాలే సయ్యారే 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 నా వయసు వయ్యారే హొయ్యారే హొయ్యారే నేనింక పజారే నరే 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 నా పైటే జారే అరే బాబా అరే బాబా దిల్ को ले जा రే.
हरे राम हरे राम ये है मस्ती की शाम हरे राम हरे राम तेरी come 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 with me. Hare Ram ये है मस्ती की शाम हरे राम हरे राम तेरी come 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 with me.
San abin da yake faruwa ba.
Kai, mu za ka munafurta, yau ƙaryar ku ta ƙare sai kun gane kun munafurce mu. Ina nufin zan ƙyale ku, ba zan tona muku asiri ba, kuskure ne. In aikata shi babba a nan.
San abin da yake faruwa ba.
Ka gaya mana inda ka ajiye gwalagwalan, ka gaya mana, ka fito mana da su.
Kada ka mutu, ka tashi, ka tashi da ce. Kada ka mutu, ka tashi, ka tashi da ce, kada ka mutu, ka tashi.
Ku za ka raina hankali. An gaya muku ja da ni ba abu ne mai kyau ba, gashi nan za ku kai kanku mahallaka a banza.
Haka za ka yi mana, za ka zo ka ci amana a gidanmu. Waye kai?
Ni za ga wannan maganar, ai yanzu na fi ƙarfin tunaninka. Ba da buri illa na ƙarshen ku, kamar da kuke tunanin garin ƙarshen mu.
Wannan shi ne labarin da nake gaya maka, wanda na sani ne. Ɗan uwan nawa wanda muke tare da shi a can an kashi asibiti na garin nan ba shi da lafiya. Yanzu haka yana nan a kwance asibiti rai a hannun Allah, kuma shi ne ya san duk inda ya ajiye wannan dukiya mai ɗimbin yawa wadda muka sata. An so in ci ku taimaka mu don mu da za a mu ceto shi daga halin da yake ciki. Kuma ya san sirrin komai, zai taimaka mana akan abin da muka sa a gaba.
Kar ka damu ɗana, kwantar da hankalinka. A yanzu na san ba ka da laifi, zargi ne. Allah ya maka albarka.
Mr. Minafek, inda gaskiya ta bayyana, ya kamata a gaggauta bincike don kamo duk masu laifin nan. Ban son a ɗau lokaci saboda yanayi na tsaro.
Kar ka ji komai ranka ya daɗe, duk abin da kake buƙata za mu yi maka shi ranka ya daɗe. Duk inda suke za mu kamo su domin a hukunta su. Goyon baya muke nema. Da taimakonka.
A shirye nake da na taimaka muku da duk abin da kuke buƙata. Kana ji? Ka haɗa dakaru don gudanar da wannan aiki. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna sauraron ka. Ranka ya daɗe, me za ka ce game da wannan harin da aka kawo muku?
Ba su ci nasara ba, ba su ɗau komai ba, muna nan muna bibiyar su du.
Yanzu za ku iya kamo su?
Ƙwarai kuwa, ku ji, kuma a gurfanar da su a gaban shari'a, kuma a hukunta su bisa abin da suka aikata na ta'addanci. Ba ma tsoro, akan aikinmu da gaske muke. Duk mai laifi sai mun kama shi.
Masu kallon mu, kuna ganin yadda ta kasance tsakaninmu da wannan jami'in tsaro. Nan ba da daɗewa ba za ku ji yadda take gudana daga gidan wannan talabishin Lata TV.
Sai mun kama shi.
Ba wanda ya isa ya ja da ni. Barka da zuwa kawo. Mun samu labarin ana neman mu. Sun manta mun musu nisa.
Ka rabu da su, duk sai sa gama.
Gaskiya ne maganarka. Sannu za mu ɗana musu tarko su afka ciki.
Na san ka akwai tunani.
A shirye nake, za ka ga aiki.
Ai na fi so dama an ga aikin.
Ana jin labarai. Sun samu a gaba, wai sai sun ga bayan mu. Sun manta da mu.
Suna sane sun san mu.
Da san irin takunmu ba.
Suna sane, idan su ne kawai ya rufe. Eh.
Za mu kama shi ne daga hannun ma'aikata, mu gunduwa gunduwa da shi, mu zai ci amana. Eh, ƙarya ne. Gwara mu ɗau hukunci a hannunmu kafin yaron ne ya tona mana asiri. Tun da gwalagwalan nan suna hannunsa, sai mun kama shi. Wata hanya za mu bi? Eh, hanya ce mafi sauƙi. Kake gani? Ka duba gani. Me ba mu yi yaran nan ba. Haƙiƙa ya ci amanan mu. Amana za ta ci shi, ba a ja da ni. Dole a lallaɓa a fito da shi. Kenan nake tunani. Da wani hali sai na kamo shi. Zan ba goyon ba 100%. Na me? Duka hanyoyin da ya kamata in bi zan bi. Kana labarin ɗan uwansa na asibiti? Hanya ta ta farko. Duk wani tuku da mana isa ka sani. Na da zurfin tunani. Shi isa kake burge ni. Zan tura yara na asibitin. Sai a yaya. Su kashe shi. A'a. Ya kake so ai in ba a kashe shi ba? Baka da hankali. Rona zai tunzura. Shi yasa inda gwalagwalai suke. Yaran da ya ci amana mu mai amfanin sa. Ba za a gane ba, ba za a gane ba. Ya haƙuri. Yaran nan shi kaɗai sai inda gwalagwalan nan suke. To ke kashe shi kai mana asara ko? Eh. Haka ce? To kashe shi, da kashe shi ce mana kashe shi, shikenan hankalin kai kwanta. To ni bara an kashe kaina ma in huta. Kai haƙuri, kai haƙuri kawo, bom, bom, bom kawo.
Ai me shawara ka ya kake ganin za a yi?
Inda muna da labarin yaron nan yana hannun 'yan sanda.
To me zai hana mu kamo shi?
Ba haka za a yi ba. Kamata yi mu fara tura yaranmu.
Ko za mu tura sai dai mu tura su asibiti. Tunda wanda ya ɗauki kuɗin nan yana cikin asibiti na ganin muka hakan shine hanya mai ɓullewa. Ah, ko ba gamsu ba ne da abin da nake gaya maka?
Na gamsu mana, me kake tunani?
Tunaninka shine tunanina.
Za mu san yadda za mu ɓullo wa abun. Za mu je asibiti a kama abokin nasa. Ta nan za mu samu duk bayanan da muke so na sirri.
Ne muka tuwo maka da shi. Samu guri ka zauna ka ci, tunda na ga kana da buƙatar hakan.
Sai yanzu hankalina ya kwanta na ji daɗi.
Gaskiya ne wannan maganar da ke faɗa, da ki laifi ba. Na ma soyayya ɗa da mahaifi. Sai Allah, na san kina ƙaunar ɗanki, ni ma kuma ina ƙaunarsa. Kuma duk uba na gari ba zai bari ɗansa ya ƙwaru ba.
Sannu da zuwa. Sai yanzu kika ƙaraso ko kin tsaya a hanya? Wasu ayyuka ne suka tsaya da ni a gida. Tashi mu je mai gidana. Za su yi wata magana. Mu je.
Umma, Umma, kar ku tafi, ku tsaya ku dakata.
Kai da kai baƙuwa, in an jima ma dawo, gashi nan ka ci.
Masoyin.
Sun ga zuwanki ya koyi su Umma.
Hakan dai ka ce, amma ni ban yadda ba.
Zan gaya miki wani abu.
వన్నెల వాన వాన పచ్చనే మైనా వెచ్చగా హత్తుకుపోదాం వస్తావా మీనా.
యౌవనం పెట్టే గురువా సంతకం తుంటరి వయసే ఆయుధం దోచుకుపోరా స్త్రీధనం.
కరువ చట్టం ఇక చట్టం నడి పొడి సొగసుల ముచ్చట వేసై వేసై జగ జగ వేసై వేసై చూసై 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 చూసై. ఓ పన్నెల వాన వాన పచ్చని మైనా వెచ్చగా హత్తుకుపోదాం వస్తావా మీనా. ఓ వడగళ్ళొచ్చే వానలోన తలపండేసావా, సిగ్గుల మొలకందేసావా. త్వరగా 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 తిరగా మరగా చురకే వేసా. అరే అమ్మాయి వెలిగిస్తానే కసి కసి వలపుల కాగడా వేసై వేసై చిందు జగ జగ వేసై వేసై చూసై చూసై పట చూసై చూసై.
గుప్పున పొంగే పైట చెంగు పెరపెరలాడిందోయ్ మత్తుని తలకెక్కించిందోయ్.
రిప్పున కొట్టే పైన గాలి చెంగాటే మంది గడబిడ మొదలే మంది.
ఒకటైపోతే ఒడిలో ఒడిగా కరిగిపోనా.
వయసే రగిలే తెగలైపోతే చేరువైపోనా.
పాడై కౌగిలి
వన్నెల వాన వాన వచ్చనే మైనా
Kai, wata magana TV tare da baban yaron nan.
Barka dai ranka ya daɗe, gurinka na zo.
Auna. Da alamun zai samu lafiya.
Ya farka. Ranka ya daɗe, ya farka yana numfashi.
Ai God, ka farfaɗo? Muna taya ka murna ka samu kanka.
Me kake buƙata?
Ba komai, ka abin da ke damun ka, eh?
An samu sauƙi. A kira min Drona.
To. Hello, Drona, kana ina ne? Ya farfaɗo tun ɗazu.
Ga nan.
Ba zan taɓa gaya muku inda dukiyar nan take ba.
Me kake nufi? Ban gidan kama Drona mun sa an kama shi.
Drona ma ya fi ƙarfin ku.
Yanzu za mu tabbatar maka da gaskiya, tunda baka yarda da abin da muke gaya ma ba, yanzu za mu tabbatar maka da gaskiya. Kana ji? Ko kana da ja ne? Ina zuwa. Bari in nuna maka ka gani.
అనుమానమేం లేదు, ఖచ్చితంగా చెప్తున్నాను. ఈ కిడ్నాప్ ఆ మాజీ దొంగ సర్కార్ పనే. మా డిపార్ట్మెంట్ సహకారం అందించకపోగా నిందలు మోపారు. బట్ నేను ఒక సిన్సియర్ ఆఫీసర్ని కాదు, ఓ తండ్రిని కూడా.
Ka san waye 'yan ta'addan?
Ina fa na sani. Ku zo mu je in nuna muku inda kuɗin suke.
Ɗaga shi kai, ɗaga shi. Tashi malam. Gashi nan.
Ku riƙe shi, mugu azzalimi.
Na tuba ranka ya daɗe, ya mun rai. A ba shi haƙuri, ba laifi na ba ne. Ƙarya yake, ku haɗa su gaba ɗaya. Ai kai ka ƙware mu ka samu a hanyar banza, ga nan mun ƙare a tashar mutuwa. Rayuwar mu ta zo ƙarshe.
Ranka ya daɗe. Allah saka da alheri, Allah saka gama aikin ka lahiya.
Sannu ɗana. Mai gida, ga iyayen yarinyar nan sun zo akan magana aurensu, ‘'yan uwa ne.
Ba komai, karki damu.
Shi ya sani bai gaya maka ba?
Ashe ɗan uwa ne. Dukan ku Allah ya muku albarka.
ప్రపంచమంతా అయోమయంగా.